نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 88 a karatun littafin Sharhu Sunna da muke gabatarwa. Littafin al'imam Abu Muhammad al-Hassan bin Ali al-Barbahari. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gafara tare da shi. Za mu gabatar da sharhi akan matsaloli guda biyu a yau, insha Allah. Matsala ta 124 tana shafi na 323, ita ce ta farko. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan ziyartar kabarin manzon Allah. قال المؤلف رحمه الله من littafi Allah maɗaukaki masa rahama ya ce, wa salawatul khamsu, salloli guda biyar, wato sallolin farilla da ake yi a kowace rana guda biyar, halal ne, shine yake nufi da ja'izatun, daidai ne mutum ya yi salloli guda biyar khalfa man sallaita khalfahu, a bayan duk wanda kai sallah a bayan shi, duk wanda kai sallah a bayansa in dai musulmi ne, wato sallolin nan guda biyar daidai ne, illa an yakuna jahmiyan, sai dai fa idan ya kasance yana aqidar al-Jahm bin Safwan, aqidar jahmiyya, fa innahu mu'attilun, saboda mu mai inkari ne game da siffofin Allah subhanahu wa ta'ala. Mutumin da yake inkarin siffofin Allah ba musulmi ba ne. Wannan dalilin yasa ya ce ba za a bi shi a sallah ba. Wa in sallaita khalfahu, idan ko har kai sallah a bayan mutumin da yake musanta siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala, fa'id salataka, sai ka sake wannan sallar. Wa in kana imamuka yawmal juma'ati jahmiyan, idan limaminka ta sallar juma'a ya kasance yana aqidar aljahmiyya, wa huwa sultan, kuma shine sarkin gari, fa salli khalfahu, sai kai sallah a bayan shi. Amma idan kai sallar a bayan shi, wa a'id salataka, ka sake sallar ka a goye. Wa in kana imamuka min sultan, idan kuwa shugabanka, abin da ya kama daga sarkin gari, duk wani wanda ke da shugabanci ya kasance wa gairihi da waninsa, sahiba sunna, mai riko da sunnar Manzon Allah ne, fa salli khalfahu, kana da damar kai sallah a bayan shi, wala tu'id salataka, kuma kada ka sake wannan sallah. Allah maɗaukaki ya masa rahama. To wannan matsala ta farko Tana buƙatar bayani tun domin yana karantar da mu aqidar Ahlus Sunnah wal Jama'a ne. Akwai matakai game da kin bin mutum sallah. Wannan mun sha gabatar da bayani akai, amma matsala ce ya kawo ta, domin haka za mu yi sharhi akai. Matakin farko shine alkaraha. Mataki na farko shine an karhanta ka bi mutum a sallah idan ya kasance fasiki ne. Idan mutum ya kasance fasiki ne, to makaruhi ne ka bi shi a sallah. Kuma wannan ittafaqa al-fuqaha ala zalik, duk malaman fiqihu na Ahlus sunna sun yarda da haka, duk malaman fiqihu. Domin haka babu wani malamin fiqihu da zai ce maka halal ne ka bi kowa a sallah. Babu laifi dan ka ki bin mutum sallah saboda limamin fasiki ne. Kuma a nan idan aka ce fasiki ne, ba wai ana duba aqidarsa ba ne. Me ake nufi da fasikanci? Fasikanci shine mutum ya aikata zunubi da gangan kuma a bayyane. Amma idan ya aikata shi a ɓoye ba fasikan ba a ce mar fasiki, domin mumini ma yakan saba ma Allah. Mutumin da zai bayyana fasikancinsa ƙarara mutane suna gani, kuma fasikancin na ya shafi kowane babban zunubi, alkabira, duk wani babban zunubi idan mutum yana aikata shi a bayyane, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, kuma da gangan, to wannan mutumin fasiki ne. Wannan zaka gani a littafin Fathul Bari, mujallar na 4, shafin 37, yana Majmu'u Fatawa, mujallar na 7, shafin 235. Me ake nufi da fasiki? Fasiki shine mutumin da yake aikata babban laifi a bayyane kuma da gangan. To idan ya ƙara gaba ta wajen fasikancinsa, sai ya zama fajiri. Me ya bambanta fajiri da fasiki? Shi fasiki yana aikata aiki na zunubi, babban zunubi, da gangan kuma a bayyane, amma baya so, ransa bai masa daɗi, fasiki ne tunda ya bayyana. To idan har ya kai ga kiran mutane su yi wannan fasikancin, ya zama fajiri. Kaga fasikancinsa ya ƙara mataki, ya ƙara girma. Wannan fassara ta zo ta bayanin Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, tana mujallar na 15, shafin 256. Haka ma a littafin Al-Furuqul Lugawiyya, yana shafi na 237. To wannan shine mataki na farko. Idan limami ya kasance yana aikata zunubi da gangan kuma a bayyane, kaga kenan fasiki ne. Wannan limami ko da yana aqidar Ahlus sunna, malamai suna cewa makaruhi ne a bishi a sallah, makaruhi ne. Idan ka dubi littafan fikihu zaka taras da haka. Misali, in ka dubi Samarud Dani fi Taqrib al-Ma'ani, sharh risala na Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, shafi na 148, wanda shine littafin fikihu wanda ya aka yi shi a ƙarƙashin mazhaba ta al-Imam Malik. In ka duba ma za ka gani. Sannan yana Bada'i'u Sana'i, mujallad na farko, shafin 156, da kuma Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab na al-Imam an-Nawawi, na mujallad na 4, shafi na 150. Haka nan Al-Muhalla bil Athar na Ibn Hazmi al-Andalusi, yana mujallad na 4, shafi na 212. Fasiki, ko da mutum yana aqidar Ahlus sunna, ana yana iya zama fasiki, saboda fasiki shine wanda ke aikata sabon Allah. Idan dai mutum yana zunubi da gangan kuma a bayyane, babu wannan mutumin, malamai suna ɗaukansa ala karahati imamati, makaruhi ne ya zamanto lima. Amma kafin ka bar shi, kafin ka daina bin sa sallah, sai ka mara nasiha, dan tana yiwuwa bai ma san cewa abin da yake aikatawa laifi ne ba. Don haka sai ka masa nasiha, an katse hanzari kenan. To kaurace masa din shine abin da zai sa ya gane abin da yake aikatawa ba shi da kyau. To kaga a nan bayanin da muka yi, muna kwaskwarima ga bayanin da shi mai littafin ya kawo wannan ita matsalan nan, domin idan mutum ya karanta wannan zai ce ai aqidar Ahlus sunna ita ce abi kowa a sallah.
Abin da ya faɗa shine as-salawatul khamsu ja'izatun khalfa man sallaita khalfahu. So kaga a nan in ka dubi littafin fiqh kuma sai kaga bayanin su ya bambanta da abin da malam ya faɗa. Allah madaukake masa rahama. Kokari yayi ya dunkule ilimi a cikin kalmomi takaitattu. Saboda haka yasa tilas ne ire-iren waɗannan littafai dole sai an bi su da sharhi. Mataki na biyu shine idan mutum ya kasance limamin yana bid'a, imamatul mubtadi', to wannan shine babban matsala. Domin haka yasa ya kawo misali da limamin da yake bin aqidar al-jahmiyya. Aqidar al-jahmiyya aqida ce ta halaka, Allah ka tsare mu. Ya ba da misali da ita ne, ba wai ita ce kadai ba, ba wai ita ce kadai ba, ana nufin duk wani mutumin da yake bid'a, duk wani mutumin da yake bid'a, mai hukunci sallah a bayan shi? Imamatul mubtadi'. Misali Ibn Qudama, Allah madaukake masa rahama, littafin sa al-Mughni akwai babi da yayi shine babul imamati wa salatil jama'a, mujallal na farko shafin 448. Littafin al-Mughni littafi ne wanda yake magana game da ilimin fiqh wanda ya shafi duka mazhabobi. Yana daga cikin malamai waɗanda suka rubuta littafai muhimmai game da ilimin fiqh. Ba zai yiwu ka samu ilimin fiqh na sauran mazhabobi sai ka yi la'akari da ire-iren littafansu. Yana cewa qad ruwiya an Ahmadin, an samu riwayar da aka samo ta daga wajen al-Imam Ahmad bin Hanbal. Akwai riwayar labari annahu la yusalla khalfa mubtadi'in bihalin, duk mutumin da yake bid'a bai kamata a bi shi sallah ba a kowane hali. Wannan ita ce fatawar al-Imam Ahmad bin Hanbal. Yace bihalin wala fasikin, haka ma mutumin da ya zamanto fasiki ne bai kamata a bi shi sallah ba, illa an ya khafahum, sai dai fa idan yana tsoron su, fa yusalli, zai bi su sallah, thumma yu'idu, sannan ya sake wannan sallah. Kaga mun dawo ga bayanin al-Imam al-Barbahari kenan. Kana tsoron limamin saboda shugaba ne, idan ya gane baka bin shi a sallah zai iya kulla maka sharri, to zaka bi shi din kuma ka sake wannan sallah. Sai ya ce wa an Malikin, haka nan ma al-Imam Malik, annahu la yusalla khalfa ahli al-bid'i, ba daidai ba ne a yi sallah a bayan masu riko da kowace bid'a. Shine sai Ibnu Qudama ya ce fa hasala min haza anna man salla khalfa mubtadi'in, abin da waɗannan fatoyi suka tabbatar shine idan mutum ya yi sallah a bayan limamin da yake bid'a, mu'linin bi bid'atihi, inda yana bayyana bid'arsa, kamar misali limami yana kira zuwa ga wannan bid'a, to kaga ya wuce matsayin fasiki ya zama fajiri, baya ga cewar kuma bid'a ce. Fa alaihi al-i'ada, to zai sake wannan sallah, sallah bata inganta ba, saboda yana kira zuwa ga abin da ya tabbata fada yake da sunnar Manzon Allah. Allah ka tsare mu. To haka nan Ibnu Abidin a littafin Hashiyatu Raddil Muhtar a mujallad na biyu shafi na 299 ya ce inna fi taqdimihi lil imamati, ai a saka mutumin da ya tabbata yana kira zuwa ga bid'a yayi limanci, ta'zimihi, kamar girmama shi ne, yayi ta'zimahu. Wa qad wajaba alaina ihanatuhu, alhali abin da ya wajaba a kanmu shine mu wulaƙanta shi ba mu girmama shi ba. Sai ya zama an gabatar da mutumin da makiyin manzon Allah ne. Bal inda Malikin, domin a duk malaman nan magabata babu mai tsanani kamar al-Imam Malik, Allah madaukake musu rahama. Ga kuma riwaya da aka samu ta al-Imam Ahmad, shi yasa Ibn Qudama ya kawo. Kuma wannan ba wai magana ce wacce bata shahara ba, magana ce ta shahara, duk littafin fiqh idan ka duba zaka gani. La tasihhu salatu khalfahu. Al-Imam Ahmad, al-Imam Malik suka ce sallah ba ta inganta a bayan limami mai yin bid'a kuma mai yin kira zuwa ga wannan bid'ar. Sai wannan ita ce fahimtar al-Imam Malik. Adamu sihhati salati khalfa al-fasiqi fi ghairi al-jum'ati wal idain.
Idan fasiki ne, da sallar Juma'a da sallar Idi biyu za a bi shi. Wannan ya taho a sharhin Muwatta. In ka dubi Muwatta ta al-Imam Malik zaka ga bayanin sa, bare kuma sharhohi da aka yi wa Muwatta, kamar sharhul Muwatta na al-Imam al-Baji al-Muntaqa, yana mujallar na farko shafi na 236. Haka in ka dawo mazhaba ta al-Imam Malik, littafin fiqh kamar Hashiyatul Imam ad-Dusuqi a mujallar na farko shafin 327, nan ma haka zaka gani. Mazhaba ta Malikiya kenan. Ibn al-Arabi yana daga cikin fitattun malamai da suka shahara a mazhaba ta al-Imam Malik, masanin Al-Qur'ani. Yana da littafi Ahkamul Qur'an, wanda shine yafi shahara daga cikin littafai da aka rubuta game da ilimin Al-Qur'ani. In ka dubi Suratul Hujurat aya ta 3, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, a mujallar na 4 shafin 147, yana fassaran wannan aya, ya ce summa kana minan nasi man idza salla ma'ahum taqiyya a'adu salata lillah. Abinda masaba ta tafi akai, kamar yadda malamin nan ya faɗa mana, idan aka samu shugaba mai ƙarfi sannan kuma baya kan gaskiya ya zama shine liman, don a zamanin farko shugabanni su ne limamai a zamanin farko. Daga baya ne aka raba shugabanci da limanci. Za ka samu sarki ya zaɓi liman, amma a bayan rasuwar manzon Allah har zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da zamanin Khulafa'ur Rashidun, shugaba shine liman. To don haka yasa idan aka yi rashin sa'a shugaban ya zama to aqidarsa ba ta da kyau, to dole a bi shi a halin tsoro, wanda shi ake ce mata taqiyya, kamar yadda Ibn al-Arabi ya faɗa. To idan ka bi shi saboda kana tsoron sharrinsa, a'adu salata, wannan daga baya da ka sake wannan sallar. Shine bayanin al-Imam al-Barbahari, Allah madaukake masa rahama. Wa minhum man kana yaj'aluha salatahu wa bi wujubil i'adati aqul. Yace to daga cikin malaman farko akwai wanda suke ganin ai larura ce, tunda babban shugaba ya zamanto bashi da aqidan ƙwarai, dole ne ka bi shi. Idan ka bi shi a halin larura, to ai Allah ba zai kama ka da laifi ba, saboda haka sallar ka tayi. Amma sai al-Imam Ahmad da al-Imam Malik suka ce a sake. Ibn al-Arabi ya ce wa bi wujubil i'adati aqulu, ni ma fahimta ta kenan in an bi shi a sake sallah. Zaka gani a al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an na al-Imam al-Qurtubi, saboda al-Imam al-Qurtubi yana yawan ɗauko maganar Ibn al-Arabi a tafsirinsa, Allah madaukake masa rahama. Haka ma in ka dubi Mukhtasar Khalil, Mukhtasar Khalil, littafin fiqh na Malikiya, mujallad na farko shafin 359, aka ce batalatis salatu bi iktida'i biman kana kafiran aw fasikan bi jariha. Sallah ta ɓaci idan limamin ya tabbata kafiri ne ko ya zama fasiki ne wanda yake bayyana fasikancinsa, mai babban laifi, wannan sallar ba ta yi ba. Masaba ta al-Imam Malik tana tsanantawa game da limancin fasiki da kuma mai bid'a. To in ka dawo ga masaba ta al-Imam Shafi'i, yana da littafinsa da ya rubuta da kansa, littafi mai tsananin kima, littafi ne muhimmi, shine Kitabul Ummi. Muhimman littafin al-Imam Shafi'i guda biyu, da Kitabul Ummi da Kitabul Risala. Kitabul Ummi shine kan gaba, a mujallar na farko shafi na 166. Shi al-Imam Shafi'i akwai babi da yayi a littafinsa ana cewa sifatul imama. Shi yana da ɗan sassauci fiye da waɗancan malamai. Kaga al-Imam Ahmad, al-Imam Malik suna da tsanani ta wajen ƙyale limami ya zama fasiki, ko a ƙyale limami ya zama to mai bid'a, bare kuma wanda yake kira zuwa ga bid'arsa. Amma yana cewa akrahu imamatal fasiki wal muzhiri al bid'a, ni ina karhantawa. Kaga bai kai ga tsanantawa ba kenan, yana karhanta limancin fasiki da kuma mutumin da yake bayyana bid'a. Wa man salla khalfa wahidin minhum, idan aka yi rashin sa'a limami fasiki ya jaka a sallah, ko aka yi rashin sa'a mai bid'a ya jaka a sallah, al-imam Shafi'i ya ce Ajza'athu salatuhu wa lam takun alaihi i'adatu idza aqama salata. Wato wannan sallar ta maka, ba sai ka sake ba. Wannan ita ce fahimtar al-Imam Shafi'i a littafinsa wanda ya rubuta da kansa. Wato yana ganin idan har ka bi fasiki ko ka bi mai yin bid'a, ba za ka sake ba. To shi yasa kamar malaman fiqh da ke ƙarƙashin masabar al-Imam Shafi'i, irin al-Imam Nawawi, Allah ya mishi rahama, akwai littafin sa Kitabul Majmu' Sharh al-Muhazzab, shine littafi mafi daraja ta wajen sharhi a mazhaba ta al-Imam Shafi'i. A mujallar na 4, shafin 253, ya ce: qala ashabuna as-salatu wara al-fasiqi sahiha, laysat muharrama, lakinnaha makruha. Sallah a bayan fasiki ta inganta, ba haram ba ne, amma makaruhi ne. To kaga suna ɗaukan fahimtar malamin su wanda shine al-Imam Shafi'i. Wa kaza tukrahu wara al-mubtadi', haka nan ko makaruhi ne ka bi mutumin da yake bid'a a sallah, alladhi la yakfuru bi bid'atihi. Amma ko shi al-Imam Shafi'i yana cewa ana duba bid'ar da limamin yake yi, domin bid'a ba mataki ɗaya ba ne. Akwai bid'ar da ana kafurta idan an yi ta, akwai bid'ar da ba a fita daga musulunci. To idan bid'ar tana sa mutum ya kafurta, ya shi ma bai yadda ka bi shi ba, ya ce sallah ba ta inganta. Fa in kafara bi bid'atihi, idan limami yana bid'a kuma bid'ar ta kafurci, faqad qaddamna annahu la tasihhu as-salatu wara'ahu kasa'iril kufari. Limamu Shafi'i ya ce to sallar ba ta inganta a bayan shi kamar yadda sallah ba ta inganta a bayan kowane kafiri. Ai idan kafiri ya limanci, sallar ba ta inganta ba. To haka idan mutum limami ya kasance yana bid'a, bid'a kuma tana kafirta mutane, to wannan limami idan ma an bi shi sallah, sallar ba ta inganta ba. To idan ka dubi littafin Bidayatul Mujtahid na Ibn Rushdi al-Hafid, zaka ga saɓani na fahimtar malamai game da matsala ta limancin mai riko da bid'a. Zaka ga sabanin fahimta da aka samu. Yana mujallar na farkon shafi na 273. To Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa a mujallar na 23 shafin 341 yayi bayani game da waɗannan matsaloli. Yace wa amma salatu khalfa ahli al-ahwa wal bid'a wa khalfa ahli al-fujur, sallah a bayan masu bin son zuciya, domin idan mutum yana riko da bid'a, son zuciya yake bi. Bid'a son zuciya ne, Allah ka tsare mu. Wa khalfa ahli al-fujur, haka nan mutum da zai bi limami fajiri ko fasiki, fa fihi niza'un mashhurun, lakin awsatul aqwali fi ha'ula'i. Yace to in ka dubi fahimtar da malamai suka yi game da waɗannan, duk da cewar duk malaman sunna sun yadda babu kyau a bi su sallah, amma wajen tsanantawan sai ya zama to fahimta ta kasu kashi-kashi. Shine yake cewa to fahimta matsakaiciyar fahimta game da wannan matsala shine ya ce awsatul aqwali fi haula anna taqdim al-wahid min haula fi al-imamati la yajuz. Da farko dai ka saka mutumin da ya tabbata fasiki ne ya limanci ba daidai ba ne, duk malaman sunna sun yarda da wannan, babu shakka. Ko mutumin da ya kasance yana bid'a, la yajuzu ma'al qudrati ala ghairihi, matuƙar za a iya samun wani limami, to wannan bai dace ba. Shi kaga kenan aqida ita ce matakin farko na zaɓen limami, aqida da kyan hali, domin shi fasiki akwai aqidar ba kyan hali, shi ko mai bid'a yana iya zama babu aqida, babu aqida ko da yana da kyan hali. Don haka yasa dole sai an ɗauki wannan mataki. Fa in kana muzhiran lil fujuri aw al bid'i, idan limami ya kasance yana bayyana fajircinsa ko yana bayyana bid'arsa, yajibu al-inkaru alaihi, dole ne a nuna masa abin da yake yi ba daidai ba ne. Matakin farko kenan. Ba wai da zaran mutum Ya kasance limami ya yi fasikanci sai a ce a cire shi. A'a, matakin farko shine nasiha, a yi masa nasiha. Wa yajibul inkaru alai, wannan nasihar wajibi ne, domin za ka samu wani ya daina bin wani sallah, shi ko wanda aka daina bin sa bai ma san laifin shi ba. To kaga wannan zai haifar da gaba mara ma'ana. Kafin ka bar shi zaka mai nasiha, wani abin da kake nan ba shi da kyau. Nasiha kuma domin Allah, ba na cin mutunci ba. Don haka matakin farko shine a kira shi a masa nasiha da lafuzza masu daɗi. Wa nahyuhu an zalika, a hana shi wannan fasikancin koko bid'a da yake aikatawa, a nuna masa cewa ba daidai ba ne. Wa aqallu maratibil inkar, mafi karanci na matakai na nuna masa ba a jin daɗin abin da yake yi bayan nasiha gare shi, shine hajjuruhu, a ƙaurace mar. Me dalili? Liyantahi an fujurihi wa bid'atihi, saboda ƙaurace masa nan zai sa ya bar wannan fasikancin ko ya bar wannan bid'a. Don haka yasa lidafar raqal jumhur baina da'iyati wa ghairi da'iya. Saboda haka yasa akasarin malaman sunna suna bambanta mutumin da yake kiran mutane ga fasikanci ko mutumin da yake kiran mutane zuwa ga bid'a da kuma mutumin da bid'a ce kawai yake bai kira kowa ba, kuma fasikancin kawai yake aikatawa amma bai kira wani ba. Akwai bambanci. Fa inna da'iyata azhara al-munkara, idan limami ya zama yana kiran mutane zuwa ga fasikanci ko zuwa ga bid'a, to kaga wannan ya bayyana abin da shari'a ta ki. Fastahaqqal inkara alai, saboda haka wannan ya zama dole ne a nuna masa ba a jin daɗin abin da yake yi, dole a ƙaurace mishi. Ƙaurace masa shine mafi dacewa. Bi khilafi sakit, amma idan mutumin aka samu yana bid'a ko yana fasikanci, bid'ar ba ta kafirci ba ne kuma bai kira mutane gare ta ba, al'amarin sa yana da sauƙi. Fa innahu bi manzilati man asarra bizambi, kamar mutum ne yake ɓoye zunubinsa. Fa hada la yunkar alaihi fi zahir, saboda haka shi wannan in ma za a mar nasiha ɓoye ake yi, ba za a fito a fili a bayyana laifinsa ba, saboda me? Bai kira mutane ba. Amma in ya kira mutane ba a ɓoye za a yi ba, a bayyana za a masa nasiha. So kaga martaba ta inkari ga mai laifi ta ta'allaka ne da irin laifin da yake aikatawa. Shine yake fa innal khati'ata idza khafiyat lam tadurra illa sahibaha. Shi zunubi idan an yi shi a ɓoye, wanda ya aikata shi ne kada yake cutuwa. Walakin idza u'linat falam tunkar darrat al'amma. Idan har aka bayyana laifi, aka bayyana aikin zunubi, aka rasa wani wanda zai inkari, to duk wanda ya ji wannan zunubin Allah zai kama shi da laifi a kai. Wannan ya samu hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine yana cewa a mujallar na 23 shafi na 356, laysa lahum an yamna'u ahadan min salati al-eid wal jum'a wa in kana al-imamu fasiqan. Ba daidai ba ne a ce baka sallar juma'a ko baka sallar idi. Waɗannan salloli biyu suna da kima ƙwarai, don haka yasa malaman sunna suna sassauci game da su. Karka yadda ka bar juma'a da kuma idi saboda limamin yana bid'a ko yana fasikanci. Wa kadhalika laysa lahum tarkul juma'a wa nahwiha li ajli fisq al-imam, bal alaihim fi'lu dhalika khalfa al-imami wa in kana fasikan. Ko da limami fasiki ne, ba daidai ba ne mutum ya bar sallar juma'a saboda shi wannan limami. Wa in aqaluha li ajli fisq al-imam, idan ko a gari aka samu mutane sun ƙi zuwa sallar juma'a saboda limamin fasiki ne, sai Ibn Taymiyya ya ce kanu min ahlil bid'i, to su da suka ƙi zuwa sallar su ma 'yan bid'a ne. Mutum ya ƙi zuwa sallah a gari saboda limamin yana bid'a ko fasiki ne, ya ƙi yin sallar juma'an gaba ɗaya, sai ce to shi ma ɗan bid'a ne, saboda abin da ya aikata babu shi a sunnar Manzon Allah. Allah ka tsare mu. Sai ce wa hada mazhabu Shafi'i, wannan ita ce mazhaba ta al-Imam Shafi'i wa Ahmad fi ihda riwayatayn wa Abi Hanifa, mazhaba ta al-Imam Ahmad riwaya guda da aka samu daga wajen shi, da kuma mazhabar al-Imam Abu Hanifa.
Suna cewa la tasihu khalfal fasiki idza amkana salat khalfal adli, idan akwai wani limami to wannan ba da a bi shi ba. Wa huwa ihda riwayatayn an Malik wa Ahmad. Wannan ita ce riwayar da aka samu daga al-Imam Ahmad da kuma al-Imam Malik, Allah madaukake musu rahama. Kaga kenan idan a gari akwai limamin da ba fasiki ba ne, limamin da baya bid'a, to bin wancan kuma ba daidai ba ne gare ka. Haza ya'ani wujuba taqdimil akmal lil imama. Saboda haka wannan yasa malamai suke cewa duk sa'ilin da za a zaɓi liman ko za a zaɓi ladan, to sai an dubi abu biyu, aqida da kyan hali. Aqida da kyan hali, saboda su ke sa limancin nasa yayi albarka. Al-Imam Ahmad bin Hanbal akwai risalarsa da ya rubuta akan sallah a shafi na 14, ya ce wa min al-haqqi al-wajibi ala al-muslimin, abin da ya zama wajibi ne akan musulmai, hakki ne duk musulmai, an yuqaddimu khiyarahum, ya zamanto duk sa'ilin da za a ba da shugabanci a gabatar da wanda ya fi alkhairi, wa ahli dini, waɗanda suke riko da addini, wal afdalu minhum, waɗanda suka fi falala su ne ahlul ilmi billah, waɗanda sun san tauhidi, alladhina yakhafuna Allah wa yuraqibunahu, waɗanda suke tsoron Allah kuma suna kiyaye Allah. Kaga kenan ana la'akari da aƙida da kuma kyan hali idan za a zaɓi shugaba. Haka nan al-Imam Sarakhsi yake faɗa a Kitabul Mabsut, yana babu iftitahi salati a mujallar na farko shafi na 40, ya ce al-aslu, abin da zaka tuna shine yau da Annabi Muhammad yana da rai, akwai wanda ya isa ya yi limanci? Limamin mu shine manzon Allah. Saboda haka ya ce inna makanal imamati mirathun minan nabiyyi, matsayin limanci gado ne daga Annabi Muhammad. Summa huwa makanun istunbita minhu al-khilafa. Inda za ka yi tunani a tarihin musulunci, me dalilin da yasa aka zaɓi Sayyiduna Abubakar ya zama shugaba? Babban dalilin shine a lokacin da manzon Allah yake jinya, da kansa ya ce wa matansa, kusa Abubakar ya yi limanci. Kuma Sayyiduna Abubakar ba limanci ɗaya ba ne ba biyu ba, kwana da kwanaki yake ba da sallah har Allah ya karɓi ran manzon Allah. Babu wata alama wanda za ta tabbatar maka annabi ya zaɓi Sayyidina Abubakar ya shugabanci musulmai sai kawai ta hanyar limancin masallaci. Domin duk mutumin da ya jagorance ka a sallah, babu shakka ya tabbata shugaba gare ka, saboda ya jagorance ka ne akan babban aiki mai kai mutum gidan aljanna. Domin haka yasa al-Imam Sarakhsi yake cewa ta wannan abin da manzon Allah ya yi istunbita minhu al-khilafa, fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lamma amara Aba Bakr, a lokacin da annabi ya yi umarni ga Sayyidina Abubakar an yusalli bin nasi, ya ba da sallah ga mutane. Qalat as-sahabatu ba'da mautihi, a bayan manzon Allah ya rasu sai sahabbai suka ce innahu ikhtara Ababakarin li amri dinikum. Mu yi tunani me yasa annabi ya zaɓi Sayyidina Abubakar akan al'amarin addini? Fa huwa al-mukhtaru li amri dunyakum. Tunda har aka zaɓe shi ya shugabanci addini, wato hikima ce, manzon Allah yana nufin wanda ya iya shugabantar ka a addini to ai shi ya kamata ya shugabance ka a duniyarka. Fa inna ma yaktaru li hadha al-makan man huwa a'zamu fi an-nas. Saboda haka in ka dubi sahabban manzon Allah, waye darajarsa ta kai ta Sayyiduna Abubakar? Babu, babu wannan. Kuma babu saɓani a tsakanin Ahlus sunna karkab cewa Sayyiduna Abubakar ya fi kowa tun daga zamanin manzon Allah har tashin kiyama. Wannan babu saɓani a kai. To haka ake kwatantawa ta wajen limanci. In aka tashi zaɓen liman ana duba mafi daraja, shine matakin farko. In ji al-Imam Ahmad ya ce wannan alhaqqul wajibu alal muslimin. Da ka ga mutum ya gina masallaci, Amma kawai sai ɗauko limami ya saka, babu ruwansa da bin ƙa'ida. Yanda ka gina masallaci, ai kana fatan wurin ya zama wuri mai albarka. To kafin ya tabbata mai albarka sai ya samu limami na ƙwarai. Idan ba a samu limami na ƙwarai ba, babu mamaki ma a maimakon ka samu lada, zunubi Allah zai ta tara maka, saboda jagoran gurin sai ya raya gurin saboda kashe sunnar Manzon Allah. To kaga baka da lada akai. To don haka in muka lura da bayanai da muka yi, matakai guda huɗu ne. Malamai suna cewa as-salatu khalfa al-imam al-mujahir bil ma'siya lahu arba'u halatin. Kai sallah a bayan mutumin da yake bayyana zunubi, wanda yake boyewa wannan baka da ikon kaurace masa. Misali, ka taras da liman yana aikata wani laifi a ɓoye, wannan bai hana shi ya limanci ba, iyaka kai mai nasiha. Ana magana ne akan mutumin da yana zunubin a bayyane. Idan yana aikata zunubi a bayyane ya tabbata fasiki. Idan yana kiran mutane su yi wannan zunubi ya zama fajiri, ko mai aƙidarsa. Akwai matakai guda huɗu. Mataki na farko, Allah yujad fil qaryati illa hadha al-imam al-fasiq. Ya zama a garin gaba ɗayansa babu wani limami sai wannan fasikin ko wannan dan bid'a din, aw kulluhum ala shakilati. Ana iya samun gari gaba ɗaya ya zama fasikai ne, saboda haka limamin su ma fasiki ne, su ba sa ganin matsala. Fassalatu khalfahu wajibatun, sallah a bayan shi dole ne, tunda duk garin babu wani sai shi. Idan ka ƙi sallar, to idan ka mutu a garin ya za a yi su san kai musulmi ne? Tunda dai ka je cikin fasikai, kaga sai ka yi haƙuri, sai ka bi su sallah. Wajibi ne, in ji malaman sunna. Saboda haka ba zai yiwu ka je ƙauye babu sunna kuma sannan ka daina sallah, wannan kuskure ne a fahimtar malaman sunna. Matakin farko kenan. Mataki na biyu, an yujada ghayral imam al-fasiq wa yumkin ada'u salati khalfa ghairihi. Babu shakka a garin akwai wani limami banda wannan limamin fasiki, kuma da a iya zuwa a bi bayan wancan limamin wanda ba fasiki ba ne, lakin yukhsha fitna minhu likawnihi sahibu shauka. Sai dai ana tsoron sharrin wancan babban liman, yana da ƙarfi wanda zai iya cutar da kai, yana da ƙarfin da zai iya cutar da kai saboda haɗarinsa. To a nan kaga kana tsakan wuya. Shine malamai suka ce fasalatu khalfahu wajiba, nan ma ka bi shi sallah dole ne. A wannan ana la'akari ne da abin da ya faru a zamanin sahabban manzon Allah, saboda sahabbai da suka zo na ƙarshen rasuwa sun yi zamani da wasu mutane waɗanda ba su da daɗin sha'ani. To sai aka lura da yanda al'amuransu yake gudana. Abu ya fara tun daga kisan Sayyiduna Usman. Tun daga lokacin aka fara gane fahimtar sahabban Annabi Muhammad, wanda Sayyiduna Usman da kansa yake gaya wa mutane, ku je ku bi shi sallah. Domin Sayyiduna Usman ta kai ga bai iya fitowa ma ya ba da sallar Juma'a. Sai aka samu daga cikin fasikai 'yan ta'adda wani ne yake ba da sallah. Sahabbai suka ce, to kai yanzu ya za mu? Yace ku je ku bi shi sallah, saboda tsoron sharrinsa. Don haka yasa malamai suka ce mataki na biyu, ko da akwai wani masallaci misali wanda limamin baya fasikanci baya bid'a, amma wannan babban limamin sharrinsa ya kai makura, to sai aka ce nan ma dole ne ka bi shi sallah. Wannan yana cikin Al-Mughni a mujallar na 2 shafi na 10 da kuma Nailul Awtar yana mujallar na 3 shafin 200. Sai mataki na uku shine alhalatu salisa, an yujada ghayrahu min al-a'immati al-adud wala yukhsha min as-salati khalfahum satwa al-imam al-fasiq. A garin akwai limamai biyu, limami guda fasiki ne, ɗaya limamin mai adalci ne. Sannan ba a tsoron sharrin wancan limamin wanda fasiki ne. Fa huna ittafaqa al-fuqaha, a nan duk malaman fiqh fahimta su ta zo ɗaya akan cewa makaruhi ne ka bi wancan fasikin limamin, tunda akwai limami na ƙwarai, kuma shi wannan ba a tsoron sharrinsa. Har ma malaman fiqh suna cewa idan har ka bi wancan da gangan, wannan sallar sai ka sake, saboda da gangan ka bi shi.
Tunda ka bi shi da gangan kuwa ra'ayin ku ɗaya, don haka wajibi ne ka sake wannan sallah. Wama aji wannan yana daga cikin abin da al-Imam Ahmad ya tabbatar ga limamai guda biyu, wannan limamin fasiki ne, wannan limamin mai adalci ne, kuma dukkan su babu wanda ake tsoron yana da wani sharri. To sai ka je ka bi fasikin limami, wannan sallar taka babu ita, sai ka sake, saboda da gangan kai. Yana daga cikin bayanin al-Imam Ahmad bin Hanbal, Allah madaukake masa rahama. Yana Kitabul Mughni, mujallal na 3, shafi na 19. Sai mataki na ƙarshe, yujadu ghayrahu min al-a'immati al-adul wala yukhsha min as-salati khalfahum satwatu al-imam al-fasiq wa yatarattab ala tarki as-salati wara'ahu maslahatun shar'iyya. Masallatai ne guda biyu a gari, wannan limamin mai adalci ne, wannan limamin kuma fasiki ne. To sannan idan da za a ƙi bin wannan fasikin, to rashin binsa zai sa ya gane kuransa, sai ka bi shi, kaga nan laifi ma za ka yi, ka ƙara mar ƙarfi kenan. Tunda har akwai masallaci na sunna, akwai limami na ƙwarai, don haka ƙaurace masa ya zama dole saboda ya zamanto tsawatarwa gare shi. Amma duka waɗannan matakai, kafin ka daina bin mutum sallah, akwai buƙatar ka mai nasiha. Idan yana bayyana laifi, nasihar a bayyane ce. Idan yana ɓoye laifi, nasihar a ɓoye ce. Waɗannan duk matakan sun zo cikin bayanin Ibn Taymiyya, mujallar na 23, Majmu'u Fatawa, shafin 341 har zuwa shafin 344. Mas'ala ta ƙarshe, shafi na 324, ita ce matsala ta 125. قال المؤلف رحمه الله, mawallafi Allah madaukake masa rahma, al-Imam al-Barbahari ya ce: wal imanu bi anna Aba Bakrin wa Umar, wajibi ne ka gaskanta cewa Sayyiduna Abubakar da Sayyiduna Umar rahmatullahi alaihima, rahamar Allah ta tabbata a kansu, fi hujrati Aishata radiyallahu anha, suna ɗakin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Wato an binne Sayyiduna Abubakar da Sayyiduna Umar a ɗakin Aisha ma'a Rasulillah, tare da manzon Allah. Saboda haka mutane uku ne aka binne su a wannan ɗaki. Wannan yana sanar da kai, domin shi musulunci komai a bayyane yake. Ina aka haifi manzon Allah, ina manzon Allah ya rasu, ina kabarin manzon Allah, to wannan duk a bayyane yake. To wajibi ne ka gaskanta cewa Sayyiduna Abubakar, Sayyiduna Umar da manzon Allah wuri guda aka binne su. Yace qad dufina hunalika ma'ahu, an binne su a can tare da manzon Allah. Fa idza ataita al-qabra, saboda haka idan ka isa kabari, fa taslimu alaihima ba'da rasulillahi wajibun, ka yi sallama gare su kamar yadda za ka yi sallama ga manzon Allah, ka yi sallama ga Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar ba'da rasulillah, bayan sallamar ka ga manzon Allah, wajibu ne, ce wajibi ne. Wannan yana buƙatar sharhin abubuwa guda uku. Abu na farko, maganarsa akwai kuskure, Allah maɗaukake ya fi mana tare da shi, cewa sallama ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbansa Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar wajibi ne. Wannan in ka dubi bayanin malaman sunna suna cewa bal hiya sunna. Sallama ga Annabi Muhammad, sallama ga Sayyidina Abubakar da Umar, wannan sunna ce daga cikin sunnoni, wa laysat wajiba, ba dole ba ne. Wannan ya bayanin sa ya taho a Fatawal Kubra, yana mujallal na 5, shafi na 146. Haka nan Majmu'u Fatawa, mujallal na 27, shafi na 26. Malamin ya ce wa amma ziyaratuhu, ka ziyarci manzon Allah, ziyartan kabarin Annabi Muhammad, falaisat wajiba bittifaqil muslimin, ba dole ba ne ga musulmi. Kuma duk malaman sunna sun yarda, babu wani malami da yake cewa ziyartan kabarin manzon Allah dole ne, babu shi. So tana yiwa waɗanda suka rubuta littafin su yi kuskure, a yi ƙari, saboda shekarun da yawa, rabuwan shi wannan malami da duniya shekarun ba kaɗan ba.
To rubuta littafin, waɗanda suke rubuta littafi suna da irin wannan sharri. Za ka ga su ƙara wa malami abin da bai faɗa ba, wanda za ka gani a littafan malamai daban-daban, an riga an san karantarwar malami, amma sai ka ga an zo an shigar da wani abu a littafinsa, daga baya a riƙa cewa ai malamin ya faɗi kaza. To abin da ya tabbata shine sunna ce ziyartan kabarin manzon Allah, ba farilla ba ne. Bal Ibn Taymiyyah ya ce laisa fiha amrun fil kitabi wala fi sunna, babu ma hujja ta ayar alqur'ani, babu hujja ta sunnar Manzon Allah, babu hujja ta sunnar Manzon Allah inda aka samu umarnin ka ziyarci kabarin manzon Allah, babu shi. Wa innamal amru al-mawjud fil kitabi was sunna, abin da zaka samu a alqur'ani, abin da zaka samu a sunnar Manzon Allah shine mene? Kayi salati ga annabi Muhammad, shine bis salati alaihi wat taslimi, fa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Me babban abu? Alqur'ani yana kwadaitar da mu mai salati ga annabi Muhammad. Sunnar Manzon Allah ta kwadaitar da mu mu yi salati ga manzon Allah. Don haka wannan shine zaka samu a cikin alqur'ani da sunnar annabi Muhammad. Amma cewa ka ziyarci manzon Allah, wannan babu shi. Wato wannan hikima ce ta Allah, kamar yadda Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin. Allah bai saka muku kunci a addinin musulunci ba. Da an ce ziyartan kabarin manzon Allah dole ne, to da mun shiga uku, domin akasarin mutane talakawa ne. Ya za ka yi kenan? To sai aka samu hadisai daban-daban daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ka ana ce masa nabiyyur rahma, annabin rahama. Kuma Allah ya gina musulunci akan wannan rahaman. Babu kuntatawa, babu takurawa, babu musgunawa, babu cutarwa. An san kana son manzon Allah. To amma duk da haka sai aka samu hadisai daban-daban. Abinda i'tamada ulama fi ziyara hadisai ne. Misali na farko, riwayar Abu Huraira, manzon Allah ya ce ma min muslimin, babu wani musulmi, yusallimu alayya, wanda zai min sallama, illa raddallahu ilayya ruhi, face Allah ya mayar min da raina, hatta a rudda alaihi, sai na mayar masa da sallama shi. Babu wani musulmi, in ji manzon Allah. Ka duba rahamar Allah, a nan inda muke sai ka yi wa annabi sallama an gama. Mai kowa da kowa da komai ya aiko shi, shi ya mallaki Najeriya, shi ya mallaki Saudi Arabia. Da ka yi sallaman a nan sai a kai wa manzon Allah. Kaga wannan sauƙi ne, domin muna magana ne akan at-taslim, kamar yadda Imam Barbahari ya faɗa, fa idza ataita al-qabr fa at-taslimu alayhima ba'da rasulillahi wajibun. Sallama ga annabi Muhammad a duk inda kake, annabi ya ce Allah yana dawo min da raina. Wannan hadisin ya taho da riwayoyi daban-daban, kuma wannan yana daga cikin hadisan da Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya inganta su a littafin da ya rubuta akan salati mai sunan Jala'ul Afham. In ka dubi shafi na 108, littafin salati wanda Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya rubuta, akwai riwaya ta biyu, hadisin Abu Huraira. Annabi ya ce ma min ahadin yusallimu alayya, maimakon wancan riwaya sunan Abi Dawud, ma min muslimin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi, a maimakon ilayya, wanda duk ma'anarsu ɗaya ne, hatta a rudda alaihi salam, har sai na mayar masa da sallama. Duk wanda ya min sallama, Allah yana mayar min da raina, sai na mayar masa da wannan sallama. Waɗannan riwayoyi sun inganta daga manzon Allah. In ka dubi silsilatu sahiha, hadisi na 5679, wannan hadisin Abu Hurairah kenan. Na biyu, Abdullah bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi mala'ika sayyahina fil ardi. Allah yana da wasu mala'iku masu zirga-zirga a doron ƙasa, su kuma waɗannan mala'ikun aikinsu ɗaya ne, yuballighuni an ummati salama, Aikinsu shine duk inda aka yi min sallama su ɗauko su kawo min. Allah ya ba waɗannan mala'iku aiki, suna zagaye duniya. Saboda haka babu inda mala'ika bai shiga, babu inda mala'ika ba zai shiga ba, wai saboda yana da nisa doron ƙasa, in ji Annabi Muhammad. Sayyahina fil ardi yuballighuni an ummati salama. Hadisin nan yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 2215, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2853. Wannan hadisin Abdullah bin Mas'ud. Saboda haka Allah yana da mala'iku masu aiki ga manzon Allah. Kaga wannan sauƙi ne gare mu, ba sai ka tashi ka je Madina ba saboda ziyartan Annabi Muhammad, ba sai ka je ba. A inda kake kai wa manzon Allah sallama an gama, Allah zai ɗauka ya kai mishi. Akwai masu aikin haka, in ji manzon Allah. Sannan wa min shawahidil hadis, akwai riwayar da ta zo ta Abu Hurairah wanda take ƙarfafa ma hadisin Abdullah bin Mas'ud ɗin nan. Abu Hurairah ya kai rawaito manzon Allah yana cewa wa sallu alayya min salati fa inna salatakum tablughuni haisu kuntum. Salatunku yana isowa gare ni a duk inda kuke. Ko ba sai ka daga murya ba, shi mala'ika baya bukatan ka daga murya, yana jin me kake. Saƙar zuciyarka ma Allah ya sani, bare kuma abin da ka faɗa. Manzo Allah ya ce ku min salati kawai, duk inda kuke wannan salatin an tana isowa gare ni. Kuma sanaduhu sahih. In ka dubi Ahkamul Jana'iz, littafin Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya mishi rahama, shafin 219 ya tabbatar da wannan riwayar ingantacciya ce. To mutum na uku shine Abu Mas'udin Al-Ansari, shi ma sahabin manzon Allah ne, Allah ya kara masa yarda. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akthiru salata alayya fi yawmil juma'a, ku yawaita salati gare ni a ranar juma'a. Fa innahu laysa yusalli alayya ahadun yawmal juma'ati illa uridat alayya salatuhu. Babu wanda zai min salati a ranar juma'a face an nuna mai salatinsa. Kaga abu biyu ne, da salati da at-taslimu, salati ga manzon Allah da kuma sallama ga manzon Allah. Saboda haka yasa aqidar Ahlus sunna ba daidai ba ne kai salati babu at-taslim. Allahumma salli ala Muhammadin sai kai shiru. Akwai at-taslim, wa sallim wa sallim. To duk inda mutum yayi salati ana nuna shi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisin Abu Mas'udin al-Ansari yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1527. Mutum na huɗu wanda ya rawaito hadisi da ke nuna cewa a kowane lokaci shine hadisin Abu Bakrata al-Thaqafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aksiru salata alayya, ku yawaita salati gare ni, fa inna Allah wakkala bi malakan inda qabri, Allah ya wakilta min wani mala'ika a daidai kabarina. Fa idza salla alayya rajulun min ummati, idan aka samu wani mutum daga cikin al'umma ta ya min salati, qala al malaku, sai mala'ikan ya ce ya Muhammad, inna fulan ibn fulan salla alayka sa'ata, ai wani dan wani ya maka salati a yanzu ɗin nan. Wannan riwaya tana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1530, da kuma Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2257. To sannan a littafin Al-Musnad al-Imam Ahmad akwai hadisin Abu Huraira, yana cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la taj'alu buyutakum qubura, kada ku maida gidajenku su zama kaman kaburbura, wala taj'alu qabri idan, kada ku maida kabari na ya zama wajen yawan zuwa, shine al'idu. Me yake nufi da al'idu? Huwa ma yu'tadu, abin da aka saba yin sa shine al'idu, wanda ya lokacin sa yana zagayowa sai ayi. Shi yasa ka ji ana kira al'idul fitri, saboda me? Yana zagayowa. Kada a mai da kabari na idi, in ji manzon Allah. Annabi ya hana. Wannan hadisi ne ingantacce. Sai manzon Allah ya ce wa sallu alayya, ku min salati a ko'ina kuke, fa inna salatakum tablughuni haisu kuntum, salatin ku yana isowa gare ni a duk inda kuka kasance.
Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2042. Manzon Allah ya hana a mai da kabarin sa'idi shine wurin da za a ringa tafiya. Sannan akwai riwaya da take kama da wannan, wanda shine na biyar, hadisin Ammar bin Yasir. Allah ya kara musu yarda gaba ɗayan su. Ammar bin Yasir ya ce, ala uhaddisukum hadisan haddasanihi Rasulullah, ba kwa so in karanta muku wani hadisi wanda manzon Allah da kansa ya karantar da ni? Sai ya ce, inna Allah azza wa jalla, lalle Allah mabuwayi mai ɗaukaka, a ata malakan min al mala'ikati asma al khala'iq. Wannan hadisin Ammar bin Yasir. Wato akwai mala'ika da Allah Maɗaukaki ya ɗauki sunayen duk 'yan adam ya bashi. Duk wani ɗan adam sunansa sai aka ba wannan mala'ika. Fa huwa qa'imun ala qabri, yana tsaye akan kabarina hatta ta kuma sa'a, kuma baya barin gurin har sai sa'ar ƙarshe na duniya ta tsaya. Har ƙarshen duniya wannan mala'ikan aikinsa kenan, kuma yana da sunayen mutane karkab. Shi wannan mala'ika ba ka buƙatar ba sai ka je Madina, a ba sai ka je ba. Falaisa ahadun min ummati yusalli alayya salatan, babu wani mutum daga cikin al'ummata wanda zai min salati illa qala, face wannan mala'ika ya ce, ya Ahmad, a maimakon wancan riwaya ya Muhammad, ya Ahmad fulan bin fulan bismihi wasmi abihi. Mala'ikan sai ya kira sunanka da na babanka ma, wane dan wane salla alaika kaza wa kaza, ya maka salati 5, wancan ya maka salati 10, wancan ya maka salati 30. Sai ya gaya wa manzon Allah. Kuma hadisi ne da ya tabbata, saboda akwai littafin Ibn Abdulhadi da ake kira As-Sarimul Munki. In ka dube shi shafi na 333 yana tabbatar da inganci wannan hadisi na Ammar bin Yasir. Mutum na shida shine Abu Sa'id al-Khudri. Hadisin sa yana ya inganta, ko da dai malamai suna ganin asalin riwayar ta Abdurrahman bin Auf ce, to amma wajen kuskure sai aka rubuta Abu Sa'id al-Khudri. Yace sajadan nabiyyu sajadatan, akwai lokacin da annabi ya wata sujuda, fa atala sujuda, manzon Allah sai ya daɗe a wannan sujuda, hatta zanantu anna Allah qababa ruhahu, sai da na yi zaton ko Allah ya karɓi ran manzo ne, annabi ya daɗe a sujuda. Thumma rafa'a ra'sahu, sannan sai ya dago kansa. Fa sa'altuhu an zalika, Abdurrahman bin Auf ya ce sai na tambayi manzon Allah, ya akai ka daɗe haka ya Rasulullah? Sai manzon Allah ya ce inna Jibril alaihi salam laqiyani, mala'ika Jibril ya haɗu da ni. Faƙala sai ya ce man salla alaika, duk wanda ya maka salati sallallahu alaihi, to Allah zai mai salati. Wa man sallama alaika, duk wanda ya maka sallama, sallama Allahu alaihi, Allah zai mai sallama, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ahsibuhu, ya ce ina tsammani ya ce ashiran, idan ka yi salati da taslimi ga manzon Allah guda ɗaya, Allah zai maka 10. To da mala'ika Jibril ya ban wannan albishir, shi manzon Allah dama fatansa shine al'ummarsa ta samu wata dama na garaɓasa na tafiya aljanna. Idan aka ce Allah da kansa zai maka salati, to da alamar ka tsira. Saboda haka salati ga manzon Allah yake da albarka ba ta wasa ba. In kai wa annabi salati, Allah da kansa yana maka salati, yana maka at-taslimu. Idan ku Allah ya maka at-taslimu, kai da azaba kun yi ban kwana. Da manzon Allah ya ji wannan albishir, ya ce fasajattu lillahi shukran, shine na faɗi na yi sujuda ga Allah saboda godiya gare shi. Lalle al'umma ta samu wata hanya wato na samun tsira a ranar tashin kiyama. To daga cikin salaf akwai malamin da ake kiransa Ibrahim bin Yazid an-Nakhai. Ibrahim bin Yazid an-Nakhai ana sa shi a cikin tabi'ai. To amma lokacin da aka haife shi yana yaro, ya taɓa shiga gidan Aisha wa huwa sabiyu. Ya taɓa shiga wajen Aisha amma yana ɗan ƙarami, lam yasbut lahu minha sama, babu tabbaci akan ya iya ɗaukan maganarta, saboda yaro idan ba wayo yayi ba, ba zai iya tuna wata magana da aka yi mishi ba, yana ƙarami.
To babu shakka ya ga Aisha, amma yana ɗan ƙarami. To saboda haka yasa ake sa shi a cikin ƙananan tabi'ai ba manya ba. Shi Ibrahim bin Yazid an-Nakhai, innahu kana yara anna qawl musalli, yana ganin wani sauƙi ne Allah ya yi ma al'ummar manzon Allah. Allah ya mana wani sauƙi da ba mu gane ba. Me wannan sauƙin? Annabi ya karantar da mu tahiya, at-tashahhud. In kana tahiya kana cewa assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. In kai sallah kana faɗa, ai an gama. So ba sai ka koma kana ma salatin ba. Duk yanda aka yi sai ka yi wa manzon Allah salati. Ya ce kuma wannan at-taslim kai, assalamu alaika, ai at-taslimu ne ba as-salatu ba. To amma sai Ibrahimu Nakha'i ya ce yujzi'u anis salati, wannan at-taslimun da kai ya wadatar masalati ga manzon Allah. Ko da baka yi salati ga manzon Allah ba, wannan na tahiya din kurum ya wadatar. Baya ga cewar bayan tahiyan ana buƙatar kai salati ga Annabi Muhammad. So kenan ko da baka yi salati ga manzon Allah ba, at-taslimu da kai wa manzon Allah a cikin tahiya tana wadatarwa. Wanda in ka dubi asalin dalilin ma tahiyar, hadisin Abdullah bin Mas'ud wanda ya taho a Sahih Bukhari, yana babu ma yatakhayyar min ad-du'a ibada tashahhud. Al-Imam Bukhari ya ce wa laysa biwajibin. Bayan ka gama tahiya ana buƙatar kai addu'a, wannan addu'ar ba dole bace, in ji al-Imam Bukhari. Ya kawo hadisin 831, da kuma al-Imam Muslim yana babu tashahhud fi salati. Asali su sahabbai da farko, kamar da Abdullah bin Mas'ud ya ba da labari, ya ce kunna idza kunna ma'an nabiyyi fi salati, lokacin da muke bin annabi a sallah sai mu riƙa cewa assalamu ala Allah min ibadihi, assalamu ala fulan wa fulan, sallama ya tabbata ga Allah. Haka sahabbai suke cewa, kamar addu'a suke, Allah, wato sallama ta tabbata ga Allah. Fa qala nabi, sai manzon Allah ya musu gyara. Manzon Allah sai ya musu gyara ya ce la taqulu assalamu ala Allah, kar ku ce sallama ta tabbata ga Allah, fa inna Allah huwa salam, ai Allah shine assalamu. Yaushe kuma Allah zaka mishi addu'a? Kai ma Allah addu'a, to wa zai bashi wani abu? Ai Allah shi ke bayarwa. Manzo Allah ya ce mu ne masu bukatan assalamu, ai mai ba da assalamu shine Allah. Sai annabi ya ce abin da za ku riga cewa attahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabi. Kaga matakin farko, sallama ta tabbata gare ka ya kai annabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannan assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, sallama ta tabbata gare mu da bayin Allah na ƙwarai. Sai annabi ya ce fa innakum idza qultum, idan kun faɗi haka, asaba kulla abdin fis samai, wannan addu'a taku sai ta samu duk wani bawan Allah tsakanin sama da ƙasa. Dan ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ka duba yawan bayin Allah na ƙwarai, duk wannan addu'ar taka ta same su. Allah ka samu na cikin masu samun riba haka. Shine sai akwai riwaya da ya ce masa bainas sama'i wal ardi, wato duk wani bawan Allah na kware wanda ke tsakanin sama da ƙasa, wannan addu'a tana samun sa. Kafin a ƙarshe zaka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, summa yatakhayyar min ad-du'a. Manzo Allah ya ce to sai ka zaɓi kuma wata addu'a a'jabahu ilai, addu'ar da ta baka sha'awa, fa yad'u, sai ka roki Allah. Amma waɗannan matakai haka zaka bi su, daga tahiya sai salati ga manzon Allah, sannan addu'a, haka ake bin su, haka annabi ya jera da kansa. To shi Abdullahi bin Mas'ud ya ce, wannan ma ya taho cikin Sahihul Bukhari, babu shi a Sahihu Muslim, yana babul akhdh bil yadayn wa huwa bayna dhaharanaina. A lokacin annabi yana da rai, haka dai muke yin tahiya din, assalamu alayka ayyuhan nabi. Falamma qubida, amma a lokacin da Allah ya karɓi ran annabi Muhammad sai muka canza, inji Abdullah bin Mas'ud, sai muna cewa Assalamu ya'ni ala nabiyyi, sai mu ce assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatu, maimakon mu ce assalamu alaika, in ji Abdullahi bin Mas'ud, saboda manzon Allah ya rasu. Amma sai mu ce sallama ta tabbata gare ga annabi, sallama ta tabbata ga annabi. Kaga an canza lamiri kenan. In ka dubi Fathul Bari sharhin wannan hadisi, mujallal na 11 shafi na 47, wa amma hadhihi ziyada fa zahiruha annahum kanu yaquluna assalamu alayka ayyuhan nabi bi kafil khitabi. A lokacin da annabi yake da rai shine sahabbai suke cewa assalamu alayka ayyuhan nabi fi hayatin nabi. Kaga lokacin manzon Allah bai rasu ba. Falamma mata nabiyyu, a lokacin da manzon Allah ya rasu, taraku al-khitaba, sai suka daina cewa assalamu alayka, ba zakaruhu bi lafzil ghaiba, sai suna cewa assalamu ala nabiyyi maimakon alayka ayyuhan nabiyyu. Fasaru yaquluna assalamu ala nabiyyi. Wannan yana kitabul musannaf Ibn Abi Shayba da kuma sunan ibn Musnad al-Imam Ibn Abi Shayba, wanda an same shi an Abi Nu'aym, malamin al-Imam al-Bukhari, yana cewa falamma qubida. Wannan riwayar Abdullah bin Mas'ud yana cewa lokacin da Allah ya karɓi ran annabi, qulna assalamu ala nabi, sai muka koma muna cewa assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ba laifi ba ne. In ka duba sifatu salatin nabi na Albani daga shafi na 18 zuwa shafi na 25, duk lafazin da ka ɗauka sallaka ta inganta. Ko ka ce assalamu alaika ayyuhan nabi, yanda annabi ya karantar da sahabbai bai taɓa canza musu ba. Shi Abdullahi bin Mas'ud ya ce su ne suka ga tun da annabi ya rasu bari su canza, kuma abin da sahabbai suka yin ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. To ko dai ka zaɓi wanda shi annabi ya karantar da su da kansa, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, ko ka canza assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan duk wanda mutum ya dace da sunnar Manzon Allah insha Allah. Abu na biyu, kamar yadda al-Imam al-Barbahari ya faɗa, yana cewa idan ka ziyarci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda yake nuna kamar in mutum yana garin Madina ya yi ta ziyartar kabarin manzon Allah, wannan baya nuna cewar yawaita ziyaran kabarin annabi ga wanda ma yake Madina, ka yawaita ziyaran kabarin annabi ba shi da asali. Saboda waɗannan hadisai da muka karanta, ai da ji ka san an wadatar maka. Duk inda dama in ka ziyarci manzon Allah me za ka yi? Bai wuce assalamu ala nabi ba. Wannan sallamar da za ka yi wa manzon Allah, Allah ya ɗauke ma wahala, ya sa mala'ika mai aiki duk inda kai zai kai wa manzon Allah. In kai masoyin annabi na gaske ne, ai Allah ya sani. Saboda haka duk abin da kake in gaskiya ne Allah ya sani. To hatta mutumin da ke garin Madina, wannan ya taho ta bayanin Ibn Taymiyyah har yanzu yana Majmu'u Fatawa mujallad na 27 shafin 243. Law kana qabru nabiyyina yuzaru kama tuzaru al-qubur lakana ahlu madinatihi ahaqqu bizalik, ahaqqu an-nas bizalik. Da dai a ce ziyartan kabarin annabi wata sunna ce, to su waye ya kamata a ce sun fi kulawa da wannan sunna? Mutanen Madina. Kama anna ahla kulli Madina ahaqqu bi ziyarati man indahum min salihin. Mutanen Madina sun fi kusa da manzon Allah. Ashe da ziyartan kabarin manzon Allah wata sunna ce, ya kamata a ce an same ta a wurinsu. Falamma ittafaqa as-salaf wa a'immatu din, duk malaman sunna sun yi ittifaki ala anna ahla madinatihi la yazuruna qabrahu. Mutanen Madina ba sa ziyartan kabarin manzon Allah. Wannan babu shakka tun zamanin sahabbai har zuwa zamanin tabi'ai da tabi'u tabi'ai ce an ziyarci kabarin manzon Allah, a mutanen Madina ba sa yi. Me yasa? Ga hadisai mun karanta, duk mai hankali ya sani. Idan maganar manzon Allah bata ishe ka ba, to babu abin da zai isar da kai. Allah ya sauwaƙe mana, kuma annabi ya hana a mai da kabarinsa ya zama idi.
Babu shakka inda suna ribibin ziyartar kabarin manzon Allah, wallahi da kabarin ya zama wurin buki. Babu ko shakka, kai ka sani da kabarin manzon Allah ya zama idi. Kuma cikin hadisai da muka karanta, ai kaji hadisi da ya inganta daga manzon Allah, annabi ya bar wasiya kada a mai da kabarinsa ya zama idi. Sai ya ce ga sauƙi, duk inda kake kamin salati, Allah zai kawo. Yanzu in ka tafi Madina ka je kabarin annabi, zaka gan shi ne? Wane kai? Ai ba ma shi ba, ɗakin da aka binne manzon Allah idon kama ba zai nuna maka ba, ba za ka gan shi ba. Kuma ɗakin ba ɗaya ba ne. Kabarin manzon Allah ya samu katanga tsakaninka da shi sun kai uku. To duk wani leƙenka ba za ka ga kabarin ba. Don haka ka yi haƙuri da abin da annabi ya karanta da mu shi ne. Shi abin da Allah yake so a zuciyar bawa shine ikhlasi. Allah ka mana arziki da shi. Shine cewa in dakhalul masjida, su mutanen Madina ko da sun shiga masallaci, ko da sun shiga masallaci wa kharaju, saboda ai mutanen Madina suna zuwa sallah sau biyar, shiga da safe da rana da yamma. To amma ko sun shiga masallaci ba su tafiya kabarin manzon Allah, bari mu yi ziyara, saboda tsoron abin da manzon Allah ya hana. Ba daidai ba ne ka taka umarnin manzon Allah. A in ka lura akwai mutumin da zai ce ai ni da na tafi Madina kullum sallah biyar sai na ziyarci manzon Allah. To da ka ziyarce shi ka gan shi? A duk inda kake kai manzon Allah salati an gama. Son ka da manzon Allah shine biyayya gare shi. Idan za ka saba wa annabi Muhammad, babu shakka soyayya ka ba ta yi amfani ba. Wa in lam yusamma hadha ziyara bal yukrahu lahum dhalika inda ghairi safari. Al-imam Malik yana ganin bid'a ce allati lam yakun sadru hadhihi al-ummati yaf'alunaha. Ka tahi musamman wai ka ziyarci kabarin manzon Allah, ya ce wannan bid'a ce, mutanen farko ba a san suna yi ba. Al-imam Malik, kaga dai duk mutum in dai musulmi ne ya san darajar al-imam Malik, ya san iliminsa, saboda al-imam Malik yana daga cikin malaman farko, Allah madaukake masa rahama. Saboda haka ya ce inna zalika min al-bid'a allati lam takun sadr hadhihi al-umma yaf'alunahu. Al-imam Malik ya ce malaman farko, musulman farko ba su yin haka. Walima anna man ja'ala ziyarata qabrihi mashru'a ka ziyarati qabri ghairihi faqad khalafa ijma' al-muslimin. Saboda haka duk wanda yake ganin ziyartan kabarin annabi an shar'anta shi kamar yadda aka shar'anta ziyartan kabarin wani, babu shakka ya saba ma ijma'in malaman sunna, saboda malaman sunna sun yarda da abin da manzon Allah ya faɗa. Kaga kenan kabarin annabi ya bambanta ma da sauran kaburbura. Misali, a nan garin kana iya tafiya ka ziyarci kabarin wani, kana iya tafiya, amma annabi fa ya hana, saboda kar a mai da kabarinsa ya zama mai wurin idi. Manzon Allah ya hana, sai ya ce abin da zai kai ka bai wuce salati ba. Wa amara al'ummata an tusalli alaihi wa tusallima haisu kanat. Manzon Allah ya yi umarni ga al'ummarsa su yi salati ga annabi, su yi sallama ga annabi a duk inda suke. Wa akhbar anna zalika yablughuhu, kuma annabi ya ce a duk inda kai salati da taslimi zai isa gare shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa muna cikin masu yawaita wannan salati da taslimi ga manzon Allah. To abu na biyu wato shine abu na uku, in ka dubi littafin Muwatta ta al-Imam Malik hadisi na 506, a wata riwaya akwai hadisin Abdullah bin Dinar wanda yake cewa ya ga Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar sahabin manzon Allah ne, ya qifu ala qabrin nabi, ya tsaya a daidai kabarin annabi, fa yusalli ala nabi, yayi salati ga manzon Allah, wa yaɗu, yayi addu'a wa li Abi Bakar da sayyidina Abubakar wa Umar da kuma Sayyidina Umar radiyallahu anhuma. To kaga kenan an samu hujja wani sahabi ya tafi ziyaran kabarin manzon Allah. Amma mun yi magana ne na farko akan musulmai gaba ɗaya, tun daga zamanin sahabbai har zamanin masu albarka da suka biyo baya. To yanzu sai mu samu hadisi wanda ke nuna an samu sahabi wanda ya ziyarci kabarin manzon Allah, kuma ya ziyarci yayi addu'a ga sayyidina Abubakar da kuma Sayyidina Umar. Wannan ma yana cikin littafin Ashifa ta Alqadi Iyad. Al-Imam Malik Da yake ya ruwaito wannan hadisin Abdullah bin Dinar, wanda shi ya ce ya ga Abdullah bin Umar yana haka, sai al-Imam Malik ya ce la ara an yaqifa inda qabrin nabi yad'u, ni ba na ganin ka tsaya daidai kabarin annabi kana addu'a, wato babu laifi ka ziyarci kabarin. Me yasa? Me yasa? Saboda shi manzon Allah babu wata addu'a da zaka mishi, ko ka roƙa ma kanka wani abu a nan haramun ne, saboda wanda ake roƙon ya biya buƙata shine Allah. Babu inda aka samu hujja ana roƙon manzon Allah, wannan aikin Allah ne, kaga ya zama shirka. Saboda haka Imam Malik ya ce in ma za ka yi ziyara irin ta Abdullahi bin Umar, kar ka tsaya a kabarin manzon Allah kana addu'a, walakin yusallim, kana isowa kabarin annabi zaka ce assalamu alayka ya rasulullah, wa yamdi, sai ya wuce, in ji al-Imam Malik. Al-Imam Malik ya ce yusallim ala nabiyyi idza dakhala wa kharaja, yani fil Madina. Lokacin da kawai zaka ziyarci kabarin manzon Allah sai ai daidai yanda Abdullahi bin Umar yake yi. Yaya Abdullahi bin Umar yake yi? Ba wai Abdullahi bin Umar a kullun ne yake tafiya yana ziyartar kabarin manzon Allah ba, ai a Madina yake. Amma idan Abdullahi bin Umar zai yi tafiya ne, idan zai yi tafiya sai ya zo ya ziyarci kabarin manzon Allah, idan ya dawo daga tafiya sai ya ziyarci kabarin manzon Allah. Amma banda lokuta biyun nan baya yi. To kai ma in za ka yi koyi da wannan sahabi kar ka wuce haka, ka tsaya inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsaye da mu, ka yi biyayya ga manzon Allah. Abin da ya tabbata sahabi ya aikata wanda ba laifi ba ne, kaga kenan ka yi koyi da shi, kar ka ƙara. Akwai riwaya da aka samu ta Abdullah bin Wahab yana cewa yaqulu al-musallim assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ashe kaga sallamar da kake a tahiyar ita ce kuma za ka yi in ka ziyarci manzon Allah, babu bambanci. Don babu addu'ar da za ka yi mai albarka wacce ta wuce addu'ar manzon Allah. Wannan kalmar assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, annabi da kansa ya koya masa habbai. Annabi da kansa ya koya masa habbai. Akwai addu'an da zaka tsara mai albarka da ta fita manzon Allah? Babu. Saboda ka in ma ka ziyarci kabarin manzon Allah ita ce zaka yi assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wala yamassul qabra, kar ka yadda ka shafa wani guri. Da zaka ga mutane wanda hankici ana goga wani, to wannan karafa ce, karafa kake gogawa, kana goga hankicinka a jikin ƙarfe na banza. Sheikh Mula Aliyu Al-Qari yana sharhin littafin Ash-Shifa, yana mujallar na biyu shafin 152, ya ce in ka lura shaidan ba zai ban mu ba sai ya batar da mu kamar yadda ya ɓadda nasara. In ka dubi nasara abin da suke yi kenan, li'anna zalika min adatin nasara, ai ta shafa abu ana tabarruki babu dalili. Al-imam an-nawawi akwai littafin da ya rubuta mai albarka na aikin hajji, manasikul hajji, ana ce masa al-idahu fi manasikil hajji wal umra. Yana daga cikin littafan da suke karantar da aikin hajji mafi mafi dadewa da kuma albarka. In ka dubi juz'i na biyu shafi na 69, ya ce kariha malikun rahmatullahi li ahli Madina. Al-imamu Malik ya ce mutanen Madina su daina, kar su yadda su kullama dakhala ahaduhum wa kharaja al-wuqufa bil qabri. Duk sa'ilin da ka shiga masallaci sai ka bi kabarin manzon Allah. Al-imamu Malik ya ce kar ku yadda, wannan ba sunnar Manzon Allah bace. Domin idan ana haka, ka suranta mutanen Madina mutum dubu nawa ne. Da a ce ziyartan kabarin annabi ibada ce, wallahi bako ba zai samu zuwa ba. Amma in ka tafi zaka ga har ka samu daman ziyartar kabarin manzon Allah, saboda annabi ya hana, annabi ya hana da kansa ya hana. In kana son annabi ko ya kamata ka zama mai biyayya gare shi. Saboda haka al-Imam Malik ya ce kar ku yadda. Wa inna ma zalika lil ghuraba, baqi kamar kai da ba ɗan garin Madina ba, idan ka shigo Madina, wala ba'sa liman qadima min safarin wa kharaja ila safarin an yaqifa inda qabrin nabi fa yusalli alayhi wa yad'u lahu wa li Abi Bakr wa Umar radiyallahu anhuma. Kamar ɗan garin Madina idan zai yi tafiya ba laifi ya zo ya ziyarci kabari, idan ya dawo Ya ziyarci kabari ya koma gida ya zamansa, kar ya sake. In za ka yi tafiya, ka zo ka yi ziyara. In ka dawo, ka zo ka yi ziyara. Ba ƙofa, in ka shigo Madina ka yi ziyara, in za ka bar Madina ka yi ziyara. Kaga dai ya dace da abin da Abdullahi bin Umar ya faɗa. In ka dubi sharhohi da aka yi wa littafin Muwatta, kamar misali bayanin al-Imam al-Baji, yana cewa farraqa Malikun baina ahli al-Madinati wal ghuraba li'anna al-ghuraba qasadu dhalika wa ahli al-Madina muqimuna biha. Wa qala, la'akari da hadisin manzon Allah, annabi yana cewa Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad. Wallahi yana cikin kalmomin da manzon Allah ya dinga maimaitawa kafin Allah ya karɓe shi. Ya Allah, kada ka sanya kabarina ya zama gunkin da ake bauta. Ya Allah, kar ka sanya kabarina ya zama gunkin da ake bauta. Sai ko Allah ya tsare kabarin manzon Allah. Saboda haka in kaga abin da ake wasu malamai ne ma, malamai wanda darajar su ma bata kai ta salaf ba, kaga abin da ake yi na shirka a kaburburan su, amma Allah ya tsare kabarin manzon Allah. Ba zai yiwu ba, saboda Allah ya karɓi addu'ar manzon Allah. Wannan addu'ar tana cikin Gayatul Maram, hadisi na ingantacce shine hadisi na 715. To abin da aka samu daga sahabbai gaba ɗayansu, ka duba sahabban Annabi Muhammad a bayan rasuwar manzon Allah, headquarter musulunci Madina ne har zuwa zamanin Sayyidina Usman. Headquarter musulunci karkab Madina ne, amma sahabbai ba a samu labari ɗaya akan cewa sahabbai suna ziyartar kabarin manzon Allah ba, sai sahabi ɗaya tak, shine Abdullah bin Umar. Wannan shi yake nuna maka yanda sahabbai suke riko da sunnar Manzon Allah. Abdullah bin Umar shi kadai ne. To akwai hadisin da aka samu daga Sakhar bin Abi Sumayya, wanda ya rawaito yana ba da labarin Abdullah bin Umar annahu qama ala babi Aisha marratan. Akwai lokacin da Abdullah bin Umar ya taho ƙofar Aisha, don a ɗakin ta aka binne Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar da Umar. Wa qadima min safarin, ya dawo daga tafiya Abdullah bin Umar, sai ya ce assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Ababakarin, assalamu alayka ya abati. Ce assalamu alayka ya Rasulallah, assalamu alayka ya Ababakarin, assalamu alayka ya abati. Sai juya ya tafi shi. An gama. Kaga a cikin takaitaccen lokaci ya gama. Kuma Ibn Hajar ya inganta wannan labari. Ba shakka Abdullahi bin Umar yana haka, in zai yi tafiya ya ziyarci kabarin manzon Allah, in ya dawo ma haka. In ka dubi Majmu'u Fatawa, mujallal na 27 shafin 385, sai Ibn Taymiyya ya ce wa ala haza itamada Malikun. Saboda haka sai al-Imam Malik ya dogara da wannan abin da Abdullahi bin Umar yake yi. Wa amma ma zada ala zalika, abin da Abdullahi bin Umar yake yi baya ma shiga ɗakin, zai tsaya a ƙofa yayi sai ya juya ya tafiyarsa. Amma a yanzu zaka shiga ta wannan ƙofa ka fita ta wancan ƙofa. A wancan zamanin ba haka ba ne, zai tsaya a ƙofa yayi sallama sagare su sai ya juya ya tafi shi. Kaga kenan ba sai ya ratsa ɗakin gaba ɗayan shi ba. To shine Ibn Taymiyya ya ce in ka ɗara haka, mislul wuqufi lidu'a lin nabi, ka tsaya saboda addu'a ga Annabi Muhammad, kana ta yi wa Annabi addu'a, to me za ka roƙa wa manzon Allah? Me za ka roƙa mishi? Ai in ka dubi abin da Annabi ya koya mana, iyakar addu'a kenan. Iyakar addu'a ita ce wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Ka tsaya wai za ka yi ta addu'o'i ga Annabi Muhammad ma'a.